صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقيل
Aka ce,
سل الأمم من أرسلنا هل جاءوهم بغير التوحيد.
ka tambayi al'ummatan waɗanda muka aiko, ya shugaba sallallahu alaihi wasallama, ga ainihin wato cewa annabawansu sun zo musu da wani abu ba tauhidi ba.
وهو معنى قول مجاهد والسدي والضحاك وقتادة.
Wannan shine ma'anar faɗin Mujahidu da Suddi da Zahaku da kuma Qatadatu.
والمراد بهذا والذي قبله إعلامه صلى الله عليه وسلم بما بعثت به الرسل.
Abinda ake nufi da wannan dai shine da abin da ma yake gabaninsa, ana so a sanar da shugaba ne sallallahu alaihi wasallama da abin da aka aiko manzanni da shi.
وأنه تعالى لم يأذن بعبادة غيره لأحد.
Kuma ana sanar da shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa Ubangiji bai izini ga wani ɗan adam a duniya ya bauta wa wani ba Allah ba.
ردا على مشركي العرب وغيرهم في قولهم.
Allah yana faɗar haka ne don raddi ga mushrikan Larabawa da waɗansunsu a cikin faɗinsu da suke cewa
إنما نعبدهم ليقربونا إلى الله زلفى.
ai gumakan nan muna bauta musu ne don su ƙara mana kusanci zuwa ga Ubangiji.
وكذلك قوله تعالى:
Haka nan faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki:
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
kaga waɗannan da muka ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara, sun san cewa shi wannan Alƙur'ani abin saukarwa ne daga Ubangijinka da gaskiya. Duk kafirin duniya ya san manzon Allah gaskiya ne. Duk Bayahudan da yake duniya ya san shugaba gaskiya ne. Duk Kiristan da yake duniya ya san babu makoma a duniya da lahira sai annabi. To amma me yasa suke jayayya da shi? Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Eh, sun san annabi. Ai ba a yi shugaba dan a kasa saninsa ba. Ba a yi shugaba dan wani ya je gaban Allah ya ce ni wallahi ban san ka aiko ni ba. A ba zai yi ba. A take sai Allah ya nuna masa hujja ta fi miliyan. Duk wannan bayyana shi da ne ka ce baka gani ba, to kar Allah ya sa ka gani. Sai a wurga mutum a wutar jahannama. Shi shugaba bayyanannen lamari ne. Allah ya bayyana shi a sammai, ya bayyana shi a ƙasai. Shi sa shi tsantsar haske ne, sallallahu alaihi wasallam. To yanzu a cikin waccan ƙa'ida ta jiya da ake tafiya, alƙali yake so ita kawo hujjoji, ya ta kawo ayoyi waɗanda ga su da wata irin siffa da wata irin magana, wa ake nufi da maganar shine ike ta kawowa, domin shi shugaba babu kokwanto a tare da shi. Amma kana so ka rabu da kokwanton Ubangiji, kusanci annabi, a ka rabu da kokwanto. Yanzu ka kai muƙamin yaƙini, yanzu ka tashi daga muƙamin shirka ka koma muƙamin tauhidi, yayin da ka kusanci annabi haka ne, alayhi salatu wassalam. To sai Allah ya ce duk waɗanda ka tambaya daga Yahudawa da Nasara sun san Ƙur'ani Allah ne saukar da shi. To sai Allah ya ce me? Fala takunanna minal mumtarina. Kar ka zama daga cikin masu kokwanto. Kar ka yi kokwanton wannan magana da na gaya ma. To da wa ake? Shine
أي في علمهم بأنك رسول الله وإن لم يقروا بذلك.
sun san cewa kai manzon Allah ne, ko da a baki baka ji sun faɗa ba.
وليس المراد به شكه فيما ذكر في أول الآية.
To a nan gurin ba ana nufin kokwanton manzon Allah ba cikin abin da aka faɗa a farkon ayar.
وقد يكون أيضا على مثل ما تقدم.
To yanzu dai ita wannan aya ita ma irin ayar da ta gabata haka za a ɗauka a yi mata tawilin nan. Yawwa.
أي قل يا سيدنا محمد لمن امترى في ذلك لا تكونن من الممترين.
Ka faɗa ya shugaba Muhammadu limanim tara ga duk wanda ike yin kokon fi zalika a cikin cewa ƙur'anin da aka saukan ma ba Allah ne ya saukar da shi ba, ko daga Allah yake, ina kokwanto, to ka gaya masa duk wanda yake wannan kokwanton la takunanna minal mumtari, kar ka zama daga cikin masu kokwanto. Ba da shugaba ake cewa wai kokwanto, ina magana kokwanto.
بدليل قوله أول الآية.
Isa karatu da yawa malam in an zo kan annabi sai an faɗi gaskiya, sai an faɗi yadda ake faɗa. Yanzu ka ji wata sura ta Alƙur'ani wacce take a cikin surorin Ƙur'ani ba a ga inda aka yi markazancen manzan Allah. Dama sura guda biyu kana so ka ga annabi, to karanta su. Sura uku ba biyu ba, da suratu wan najmu iza hawa. Shau ya ce billahi lazi in ka karanta wan najmi, in dai da gaske ne ka karanta ta, taral Mustafa zaharan wa baɗana, wallahi sai ka ga annabi a zahiri da baɗini. Ka karanta wan najmi. Na biyu ka karanta suratul ahzabi. Na uku ka karanta suratul hujurati. In baka san annabi ba ka san shi. Wayannan sura uku kwaranyan da halara ta yi akan zatin annabi ya fi ƙarfin halitta, sai sallamawa. Shehu ya ce fasurata wan najmi tuluwan wata fahami. Ka je karanta wan najmi bawan Allah. Idan ka karanta wan najmi sai ka ga abin da ya hana sufaye bacci, sai ka ga abin da ya sa aka fada daji aka ƙi fitowa cikin mutane, aka yi ta hidima har aka mutu. In ka karanta wan najmi ka ga lamarin annabi malam. Cikin suratul hujurati, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qiluna. To ka ga sha'anin shugaba. To ka karanta waɗannan ayoyin surorin guda uku, to ka ji abubuwa. To a cikin ita Ahzab malam da mai ta fara, kana jin fa ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Ka san wannan karatun? Sirrin taqwa fa sai an bi annabi. In ka ga taqwa haskensa ne yake gilmawa. Amma yau ga halara tana cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan kasaitaccen annabi, ittaqillaha. Masu fassara suka zo suka ce to ya zami da nan gurin, ya za mu ce? To gaskiyar magana yanzu ka zo ka ce ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah, kai ma ka san ba haka Allah yake nufi. To ya za a yi? Ya ce a saurara Allah ya yi ilhama tukunna.
Allahu akbar.
Ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi ittaqillaha, sai su ce dum ala taqawahu, ka dawwama akan tsoron Allah, tunda dama kai ne kadarkon tsoron Allah gaba ɗaya. To yanzu me Allah yake nufi da yake cewa ittaqillah? Ina so in nuna wa bayi cewa wannan shugaban ko da kuna ganin mutum ne, to ba mutum ne irin ku ba. Don ko umarni in na yi ga ayoyin Qur'ani nan, wattaqullaha mastadatum, wattaqullaha, gashi nan yanzu madda taqwa Qur'ani ta irgu. Amma sai Allah ya ce in umarni ne kai naka daban ake maka, domin falakinka ba irin na kowa ba ne. Ce ittaqillaha, kaga fi'ili amri, to sai na hai kuma ya ce wala tudi'il kafirina, wala tudi'il kafirina wal munafiqina. Sannan kuma aka ce wa tawakkal ala Allah, wa tawakkal ala Allah. Ya bashi umarni guda biyu, ya bashi hani guda biyu. To ya ike nufi Da zatin annabi akan wannan umarni da wannan hani. To a irin nan gurin ne alƙali Iyad ke ta fito da wa'annan zantuttuka domin dai a yi sa'a ranar da za ka tafi lahira, ka je gaban zatin Allah ya duba ka ya ce ka ga annabin yadda nake so a gan shi, ko baka gan shi yadda nake so a gan shi ba. Wannan ita ce maganar da ya kamata kowa ya san shirin da zai kafin ya tafi lahira, wadda kuma tafiya ita ba sanarwa ake. Ranar tafiya ta kowa bai sani ba, sai dai idan ta zo sai mutum ya ji shi kawai ya tafi. To kai maza kai shirya. Shehi yakan faɗi wata kalma da yake tahaddusi da ni'imar Allah, yakan ce ni dai kan a gurina abin mamaki ne mutuwa ta zo ma baka shirya ba. Ke ya kamata lalle in mutuwa ta zo ta tarar da kai ka gama shiryawa tsaf. To me ya shirin? Ka shirya da annabi, ka shirya da shugaba, kai ta tafiya a cikin kogin haskensa, kai ta tafiya cikin kogin yi masalati, ka shagalta da ya ɗauke ma hankali dai kurum. Da Shehu yake cewa ala faskini jaharan mudamal mahabbatul amini allazi yamdi bi aqali falan yubqi, wanda shi ya kwashin hankali duka, bai bar min ragowar hankali guda ɗaya ba, sai da ya tafi min da hankula na dukkaninsu. To haka ya kamata mutane su dinga ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, Allah ka ba mu san manzon Allah, Allah ka sa mu sallama masa. Ka san muƙamin taslimi ba ƙaramin abu ba ne. Eh, ka sallama umma hama qazal hadi fa inni musallimu. Idan ka hukunta na yadda, in an faɗe ka na yadda, muƙamin da na gane na yadda, wanda ban gane ɗin ba ma na yadda. Ƙwarai. Domin shi ba zai yiwu ga wani bawa a duniya ya ce komai na annabi ya sani ba. A cikin abin da ka sani ɗin, ɗan hikun nan ne kogin annabin baka ɗau komai a ciki ba. Yana cewa lina turuk bahara amdahihi fala hasara lil ayati siyani baqilun wa qussun lina turuk bahara amdahihi rahawa. Shehu ya ce ina masu yabo, ina 'yan ƙungiyoyi masu yabo, ina masu zuwa suna yin yabo su kaɗai. Ya ce ku zo in gaya muku gaskiya, kowa ya zo da yabansa, kowa ka kawo naka, to mu tsaya mu haɗu mu tabbatar har yanzu ba mu faɗi alu a maganar manzan Allah ba. Lina turuk bahar amdahi hira hawa, da Allah ya ce wa turukul bahar rahawa, kyala kogin nan ba ɗau komai ba. To annabi kenan ba ɗau komai ba, sallallahu alaihi wasallam. To
بدليل قوله أول الآية.
Saboda faɗin dalilin faɗin Ubangiji a farkon ayan nan.
أفغير الله أبتغي حكما.
Ai ba zan nemi wani Ubangiji mai hukunci ba.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم يخاطب بذلك غيره.
Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana magana da wani ne, sai Allah kuma yake nanatawa. To shi wannan wanin ake gayawa, kar ka yi kokwanton sha'anin annabi, kar ka yi kokwanton ƙur'ani, kar ka yi kokwanto. Ƙur'ani daga Allah ne, daga Allah ne ya saukar wa manzan Allah.
وقيل هو تقرير.
Wata maganar aka ce a'a tabbatarwa ce.
كقوله.
Kamar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Yanzu kai ne ka faɗa, kai Annabi Isa, ka ce ku riƙe ni ya ku mutane, da ni da mahaifiyata mu alloli ne ba Ubangiji ba.
وقد علم أنه لم يقل.
Ai kaga Allah ya san Annabi Isa bai faɗa ba, ko? Allah ya san Annabi Isa Bai ce a bauta masa ba. To amma kaga saboda ladabi, Annabi Isa hujjar da ya bayar, subhanak, tsarki ya tabbata a gare ka, bai dace a gare ni in faɗi abin da baka gaya mun ba. Idan na ce ni Allah ne da ni da mahaifiyata, ka sani, amma ban faɗa ba, ka sani. To ai Allah ya san Annabi Isa bai ce a ce shi Allah ba ne. To amma kaga Allah ya tambaye shi, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini?
وقيل معناه.
Wata maganar aka ce ma'anar can gurin a cikin waccan aya,
ما كنت في شك فاسأل تزدد طمأنينة وعلما إلى علمك ويقينك.
To shine aka ce wai a tawilin da ake so a ƙara wa wannan ayar da Allah ya ce fala takunanna minal mumtarina, to shine aka ce ma kunta fi shakkin, lallai baka cikin kokonto ya Rasulallah. Fas'al, ka tambaya, to ka je ka tambayi su Yahudawan, tazdad dumaninatan, ka ƙara wata nutsuwa, wa ilman, ka ƙara wani ilimi, ila ilmika, zuwa iliminka, wa yaqinika, da yaqininka. Wannan tawilin akwai rauni a cikinsa ƙwarai. Ba wani Bayahude da zai ƙara wa Annabi ɗumani na malam. Ba wani Kirista da ya sa Annabi ya tambaye shi dan ya ba shi ansa ya ƙara samun nutsuwa, ya samu ilimin da daji ya ba shi da shi. Ina ba dama.
وقيل
Wata maganar aka ce
إن كنت تشك فيما شرفناك وفضلناك به فاسألهم عن صفتك في الكتب ونشر فضائلك.
To shi ma dai duk waɗannan dai ƙarin dai faɗa ne kurin dai an faɗi tawilin, alƙali ya kawo su. In ka kasance kana kokonto cikin abin da muka ɗaukaka ka da shi, muka fifita ka ya Rasulallahi, to abin da za a yi, ka je ka tambayi sufarka a cikin littattafan Yahudawa da littattafan Nasara. Eh, baya kokwanton komai. Da kuma yaɗa darajojinka. Malam, Ƙur'ani ya isa bayani, ai ya isa bayani. Ka duba irin ƙasaitar Annabi da Ƙur'ani ya dinga faɗa. An faɗi a Ƙur'ani fa da ka ji abu ƙyas Allah ya faɗe shi, billahi lazi ba ka da madubin da za ka iya kallon wannan abu. Ba ka da idan, sai dai ka ga iya abin da ka gani kurun. Allah ya faɗi kaza, da ya faɗi wannan abun sai ka ga ɗan adam ba zai gane a sararin. Yana cewa wafil ardi qita'un mutajawirat. Kaga karatu ne kurin ya faɗi wannan. Yace ita ƙasa yanki yanki na ita, wadda suke makotaka da juna a harhaɗan nan yadda kake ganin ƙasa a dunkule, to kala kala na shimfiɗa ƙasar. To shikenan, yanzu in ka ce za ka yi karatu a kan ƙiɗa'ul ardi, billahi sai ka an ƙara ma shekara 100 a duniya, to ka ɗauka so ɗaya cikin miliyan shine ka yi da yawa a kan karatun ƙasa kurum. To ya wanda Allah yake cewa nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ya za ka yi da wanda Allah ya ce inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Do ni'imar da na halitta ta farko da ƙarshe, Allah ya ce babban muradi na in ga na cika ta, na zazzage ta a kanka gaba ɗaya. Wannan wani irin annabi ne malam? To shi ya za a iya karatu a kansa? Ba zai karantu ba. Zai karantu ba, sai sallamawa. To saboda haka yanzu nan abin da aka faɗa, shugaba ba za shi gurin kowane ba Yahude ba, ba za shi gun kowane Nasara ba. Ai shi bai taɓa tambaya ba, shi ake tambaya, shi ne almasa'ul. A ya zai yi tambaya malam, wanda ice hannun zati ne idafa ƙirjina fa, na ji na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Huzaifa ice da itashi ya nema na lacca yana bayani, Bai gama bayanin ba, duk duniyan nan tun daga farkon duniya har zuwa tashin alkiyama, duk mutumin da zai haɗa mutum 300 ko mutum 200, sai da Sayyidul Wujudi ya faɗa mana sunansa, ya gaya mana sunan uwarsa, ya gaya mana sunan ubansa. Wannan ne zai tambayi wani? Eh? Ba zai tambayi kowa ba. Isa baya rubutu. Dama rubutu ba tambaya ba ce? Baya karatu, shi ma tambaya ce. Shi gaba ɗaya shi ne ilimin gaba ɗaya. Shi ne ilimi. Annabi shi ne ilimi. Sallallahu alaihi wasallam. Annabawa suna ƙaunarsa, mala'iku suna sansa, mala'ul a'la suna sansa, aljannatai duk komai sansa yake yi. Haka Allah ya rubuta masa. Ce haka, haka nake so, da na ga an nuna za a yi min ƙasa da kai, to za mu yi rigima da wanda za su yi haka. Ka gani, nasharul fadilati daga Allah zuwa ga annabi, ai aikin kenan. Na Aisha, ka ji abin da ta faɗa. Ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Ta shiga jazaba kenan. Ta ga shugaban da idan da ba da shi ake ganin sa ba. Ta ce ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Shi annabin nan, Nana Aisha ta ce ni gani nake yi duk wani da aiki da aka ce kulliyomin huwa fi sha'an ɗin nan, to kaman tsayawa kurin yake kai yasa a gaba yake kallo, jira yake ka ce kaza fa nake so, sai ce to tsaya bari in yi maka. Haka ta faɗa. Kuma ka tsaya kai tsayi a rayuwar shugaba za ka ga haka ne, haka ne mala. Duk motsinsa Allah ne ke magana. Duk abin da ya halarto masa, to yanzu za ka ji halara tana bayani, tana bayani, tana bayani. Kuma idan an faɗi ɗaya, to da halara ita ma ɗayan za ta faɗa shi ne da sauƙi. To ba ɗaya zai faɗa ba, sai ya faɗi miliyan akan abin da aka faɗa. Ba cewa suka yi lasta mursala, ba kai ba annabi ba ne. Yahudawa ne suka gaya mana, mu ba cewa muka yi muna jayayya da kai ba, zuwa muka yi su gaya mana gaskiya, in kai gaskiya ne mu zo mu bi ka. To amma sun gaya mana cewa magana gaskiya kai ba annabi ba ne. Haba, sai ga Jibrilu nan yana sauka, ce ga aya nan, lakinillahu yashhadu bima anzala ilaik. Allah ya ce ka gaya masa kas yadda ni da na halice ka na yadda kai annabi ne. Ke anzalahu bi ilmihi, da sani na da ilimi na na tabbatar cewa kai annabi ne. Kuma sannan in dan yawa ne kar su yadda da kai, wal mala'ikatu yashhaduna, duk mala'ikuna sun yadda da kai, sun yadda kai annabi ne. Sai yaya? Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Ya ce ba na son shaidar mala'ikun mata, wata isa. To yanzu wanda Allah yake masa haka, wani tawili za ka iya yi akan maganar da Allah yake gaya maka? Sai shuru. Sai dai ka lazumci sharbin nan da daddare kai ta yi, kai ta yi. Wallahi sai ya nuna ma wani abin da baka zaci ma akwai wannan abin ba. Ƙwarai. Shi da shi yake cewa uritu bi khairil khalqi khaira mara'i. Na fa shakka, kaji fa? Kaji masu ilimin mahabba. Ce uritu bi khairil khalqi khaira mara'i. A zatin annabi an nuna wani abin da shi na musamman ne. To wannan abin da na gani a zatin annabi, na fa shakka. Tun daga ran nan ban ƙara kokwanton Allah ba. Tun da na ga zatin annabi. Wal aswa, duk wani mummunan abu ya tafi daga zatina. Wa kullu mira'i, ko ƙaramar kokwanto ko babba na halarar zati, shau ya ce babu shi a tare da ni, saboda na taɓa ganin zatin annabi. Allahu akbar. To kaji.
وحكي عن أبي عبيدة.
An hakaito daga Abi Ubaida.
أن المراد
Abin da ake nufi,
إن كنت في شك من غيرك فيما أنزلنا.
idan ka kasance kana kokonto daga waninka cikin abin da muka saukar maka ya Rasulallahi, wasu ka ce tayu haka ake nufi, tayu haka ake nufi. To kowa dai in an je ƙarshe kuma sai a ce to Allah dai shi ya san me yake nufi, shi ya san me yake nufi. An tambayi Asma'i, shugaba yana cewa innahu la yuganu ala qalbi.
نعم. نعم.
Za mu je gurin wannan hadisi nan gaba. Me za ka iya faɗa? Shugaba ya ce ana sa gainu a zuciyata.
نعم.
A rana sai in yi istighfari sau 100 ko kuma sau 70. Saboda haka Asma'i ya ce to ni kun ga dai ni malamin larabci ne ko? Na san ilimin larabci, su suka haɗa harshen larabci ma a cikin kundin karatu. Ya ce abin da ake nufi da gainu, ya ce na san shi tas, na san me ake nufi a harshen larabci, duk shige da ficensa na san ma'anar gainu. Ya ce amma da in a gurin annabi ne, ya ce to ban san shi ba.
الله أكبر.
Gaskiya in dai a zuciyar manzan Allah ne, to billahi lazi ban san ma'anarsa ba. Amma in ba a zatin annabi ba ne, ku zo zan muku bayanin kalmar gainu, iyakacin ma'anar da take da suna sani. Amma in aka ce a zatin annabi ne, ya ce wallahi ban sani ba. Kaga ya huta mala. Allahu akbar.
فإن قيل
To idan aka ce,
فما معنى قوله
to wai meye ma'anar faɗin Ubangiji kuma?
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا.
Har lokacin da manzanni suka ɗeba haso, suke zaton cewa wato lamarinsu ba zai kai inda ake buƙata ba.
على قراءة التخفيف.
A bisa ƙad kuzibu kenan.
نعم. قلنا المعنى في ذلك ما قالت وعائشة رضي الله عنها.
Alƙali Iyad ya ce to ma'ana a nan shine abin da Sayyida Aisha Allah yadda da ita ta ce,
معاذ الله أن تظن ذلك الرسل بربها.
muna neman tsarin Ubangiji a ce manzanni sun nufi haka ga Ubangiji.
وإنما معنى ذلك
To ma'anar dai abin da Allah yake nufi a nan,
أن الرسل لما استيأسوا ظنوا أن من وعدهم النصر من أتباعهم كذبوهم.
yau to shine abin da za a faɗa, cewa har sai da su manzanni suka ɗeba haso suke zaton mabiyansu da suka ce ai nasara za ta zo, sai suke ganin cewa kamar ba su faɗi gaskiya ba.
نعم.
To iya dai abin da za a faɗa kenan.
وعلى هذا أكثر المفسرين.
To a bisa wannan mafi yawan malaman tafsiri akan haka suke.
وقيل
Mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan haka. Wata maganar ku aka ce
إن ضمير ظنوا عائد على الأتباع والأمم لا على الأنبياء والرسل.
cewa zamirin nan wazannu da suka zata, to zata ɗin nan ba su annabawan ba ne, al'ummatan nasu ne, ba a kai tawaya kan annabawa saboda kare martaba annabi da kare martaba shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وهو قول ابن عباس
Wannan shine faɗin ɗan Abbas da Imamun Nakhai da Ibn Jubairin
والنخعي وابن جبير وجماعة من العلماء.
daga kuma wasu jama'a daga malamai.
وبهذا المعنى قرأ مجاهد كذبوا بالفتح.
Da wannan ƙira'an ne aka karanta da cewa kad kazabu, sun musu ƙarya, cewa ba su faɗa musu gaskiya ba.
فلا تشغل بالك من شاذ التفسير بسواه.
To kar ka je kuma ka duba wani tafsiri wanda za ka je ya ratsa hanya, ka je ka faɗi abin da ba shi kenan ba a haƙƙin manzanni.
مما لا يليق بمنصب العلماء فكيف بالأنبياء.
Na daga abin da malamai ma bai dace da su ba, ballantana annabawa. To haka ko a tarihi ne wani lokacin sai ka ji an faɗi abin da limaman unguwa kuma abin sun fi ƙarfinsa, wai kuma sai a dangana shi ga zatin annabi.
نعم.
To ya za a yi haka?
وكذلك ما ورد في حديث السيرة ومبدأ الوحي.
To haka nan ina kan wannan ƙa'ida tamu cewa shugaba zuciyarsa ta cika da Allah, baya kokwanto. To ya za mu yi da hadisin nan na farkon aike lokacin da za a aiko manzan Allah?
من قوله صلى الله عليه وسلم لخديجة.
Na daga faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama ga Nana Khadija.
لقد خشيت على نفسي.
To kaji fa, to wannan kalma ya za ka yi da ita? Ka san lokacin shugaba ina cikin wani sha'ani na Allah, sai ya je ya hau kogon Hira, ya je yi bauta a ciki. Don ranar da ka je Maka, kar kai ƙasa a gwiwa, in ma ba za ka iya hawa ba, ka ce don Allah a kai ka ga Jabalun Nuri. Ka je ka ga Jabalun Nur, ka je ka gan shi. A nan ne yake yin wannan, yake wannan ibada. Kuma an da hali ka hau ɗin, ka bi a hankali, ko za ka yi awa nawa ka dinga yi matattakala 5 ko 10 kana bi har ka je can sama, in dai kanka ba juwa yake yi ba. To in ka je za ka ga inda yake zama, inda yake bautar Allah, inda yake kwana 30 bai sako ba. To idan ya je ya kwan 30 yana bauta, nan gurin fa motsin halitta ba za ka ji ba wallahi. Ba motsin wani mahaluki da za ka ji in ka hau nan gurin, saboda saman sama ne fa. Idan ka je Jabalun Nuri za ka hau, to ita kanta motar ku za ta hau kaman kan goron dutse sau biyu. To za a je ɗan filin da za ku yi fakin. To yanzu kuma za ku tafi inda dutse yake, za ku je ku hau. To idan kuka je kuka fara, za ku ga gate ɗin inda za ku shiga. To ka fara tafiya, ka fara tafiya, ka fara tafiya. To kafin kai 1 bisa 7, to in ka hango mota gani za ka yi kaman ƙwayar gero ne yake tafiya, irin ƙatuwar motar nan mai tanka ta ruwa. To ganinta za ka yi kamar tururuwa ce take tafiya ga ta nan. Kafin ka je can saman dutsen fa, iya 1 bisa 3 dutsen. To haka za ka hango, wanda kuma za su hau kaman kiyashi za ka dinga gano su saboda girman dutsen nan. To Shehu da muka je wajen ya ce, to jama'a, kun san abin da zan gaya muku? Ya ce a nan gurin aka yi belin halitta, zaman nan ne gatanmu, da bai zauna a nan ba da muna cikin nadama. Wa kuntum ala shafa hufratin, haka Allah ya ce, fa an qazakum minha. To zaman da i a kogon Hira, a nan ne i gyara lamarin halitta. To ka samu ka hau a hankali a hankali, in hawa ba zai yiwu ba ka yi addu'a daga ƙasa, ka yi salati da tasalimi ga mazaunin wannan kogo. To da isa ko a cikin kwanakin da ike zuwa ina dawowa, to sai ya gaya wa Nana Khadija, sai ya ce da ita, laqad khashitu ala nafsi. Khadija, ina ganin wai me yake faruwa ne? Ni ɗin nan lamarin nan nawa me shi? Ina tsoro a kan nan nawa. Mene ne yake faruwa? To kaga wannan magana alƙali ya ce to kar wani ya ɗauko ta irusa mana ka'idan mu ta baya. Ka ce wai ya ce yana tsoron me yake zuwan masa ne, kaman wai bai gane menene abin da yake nufa ba. Ina ya san ina aka nufa, ya san me za a yi. Dan da mala'ika Jibrilu ya zo ya ce ikira, ce masa ima ana bi qari'in. Yanzu me kake so in karanta ma?
Kuma ta wace siga kake so in ma karatun? Yace a so nake kai min karatu bi ismi rabbika, bi ismi rabbika allazi khalaq. To shine aka yi karatun. To yin wannan karatu shine gatan halitta. To yanzu da ice inni khashitu ala nafsi, to me yake nufi da wannan? Dan kada waɗansu marasa kunya 'yan orientalist ko kuma wanda ba su da ganewa, ba su san ma ilimin zatin annabi ba, sai kawai su karanta su ce ya zo ce da Khadija shi fa tsoro yake ji, ya rasa ma me yake faruwa. Ina to yanzu shine su alkali suka ce wannan magana ko da ka ji ta kalmomi ne 'yan kaɗan ba masu wahala ba, akwai haɗari a cikin ta, ka tsaya a gaya ma me ake nufi.
نعم.
To.
ليس معناه الشك فيما آتاه الله بعد رؤية الملك.
Ba kokonto ike yi ba a cikin abin da Allah ya bashi bayan ganin mala'ika.
ولكن لعله خشي ألا تحتمل قوته مقاومة الملك.
Sai dai cewa watakila, in ji alƙaliyar, sanin haƙiƙa sai Allah, in dai a janibin annabi ne to sai Allah. Alƙaliyar ce watakila ta yiwu shi shugaba ya faɗi wannan magana ne kamar yana tunanin ƙarfin zatinsa zai iya ɗaukan ganin mala'ika. Ina, auko mala'ikun kaunu gaba ɗaya ne duk zai iya ganinsu. Wanda iga zatin Allah, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa haza wara'a wara'i.
الله أكبر.
Wannan ƙarfin ganin nasa an gaya maka ƙarfi ne irin wanda ka saba ganewa. Kana jin fa yake subhanallazi asra bi abdihi, tafiyar fa ba shine zai yi ba, Allah ce da ƙarfi na ni ne zan yi tafiyar da shi. Idan an je ganin ma yanzu ganin nasa da gani na zai dinga gani. Ce linuriyahu min ayatina, mu ne za mu da ƙarfin nuraniyar ganin ma da ƙarfin gani na zai gani, in ji Allah. To wanda iga Allah a ce kuma ƙarfinsa ba zai iya gogayya da mala'ika ba. Annabi Musa tun da aka ce kalli dutsen nan, da i kalli dutsen falon ma tajalla rabbuhu lil jabal, aka yi tajalli kaman ɗugon ƙwayar zarra na sirrin halarar zati, dutse ya dinga shararewa ina narkewa a ƙasa. Annabi Musa harra Musa saika ya faɗi ya sume a gurin nan. Shi ko shugabanmu ba a nan ƙasa ba ne, da ita shi daga nan ƙasa Rabbul Izzati ya ce ba kurin so nake ya buɗe idonsa ya gan shi a kan al'arshewa ba, ba haka nake so ba, tunda an takura masa a ɗaifa, kilisa za a yi da shi sosai ya ga abubuwa na tafiyar gaske. Ai abin da 'yan duniya suke faɗa yanzu, wai tourism, wai buɗe ido, kulle ido kuke, ba ku ga komai ba, wallahi ba ku ga komai ba. Ku tsaya shugaban talikai ya gaya muku magana malam. Kun ji yadda ake tafiya buɗe ido nan malam. Aka shiga aka to nan sama'u duniya ma ya za a yi, wadin zafi ya shiga fa. Dan Allah ya nuna muku kun gane waye Muhammadu. Wadin zafi ya shiga, duk abin da ya doshi gurin narkewa zai yi. Amma shi da zatin nasa, wannan zatin da halara take zancensa, ya dinga tafiya a cikin sirrin zafin, ya shiga cikin kogin sama, ya tsallake shi, ya je black hole ya shiga ciki. Duk ƙarfin tauraro ko ya ninka duniya sau miliyan, da ƙarfinsa ya ƙare black hole yake faɗawa. Amma shi nuraniyarsa da idinga shiga, idinga shiga, ƙarfin jazibiyar black hole ba za ta iya wa zatin annabi komai ba. Ya shiga ta ciki ya fice ita fi sammai. Ya ce ina zuwa ba sai ga mu a sama ta ɗaya ba, sai ga mu a sama ta ɗaya. Ke da na ga dama ma sai in taba jikin sama ta ɗayan ma. Aka buɗe ƙofa muka shiga, aka je har sai da aka je Sidratul Muntaha. Ita ku sama yadda take, duk inda ka motsa abin mamakin da ka gani a nan, to na gabansa ya ninka shi sau miliyan, na gaban wannan ya ninka shi sau miliyan.
Har aka je inda jagoran tafiyar ma sai ce to nan zan tsaya. Sai ha huna ya turukul khalilu khalilahu, ka taho da ni tun daga can ka tsaya a nan. Sai ce ai tsallaka nan gun yau sai kai, tsallaka nan sai kai. I shiga ya tafi ya tafi ya tafi, ya je inda la'in siya ya saribi za ta yi, ya je wadin rafi-rafi ya hau. To har yanzu ganin shi fa mala'ikan ya tsaya a can baya fa, ya ce yanzu ban san me a gaban nan ba, tafiya sai kai shugaba. Allahu akbar. Ya je ya yi zance da Allah, ya bashi. Allah ya ce fa'auha ila abdihi ma'au, na bashi abin da duk ƙarfin ma'arifar ka ne ka haƙura. Abin da na bashi a nan fadar to kowa bai kai ɗan nazire ba a gabansa a wannan ilimin. Sai dai ka ce na yadda na sallama maka, dan da ba a faɗa ba. To da an faɗa ne ma sai a ce to ga abin da aka bashi. To har yanzu ba a ce ga Allah ce sai na bashi babban abin da na bashi. To yanzu wanda ike da wannan martaba shine za a ce ganin mala'ika ne ke firgita shi? Eh? A ganin mala'ika baya firgita annabi. Ƙwarai, akwai wani ƙarfin ruhi wanda Rabbul Izzati saboda ƙarfin ruhinsa ma sai da na ji a faru sadiku da Allah ya ce ƙaf, sai da na ji a faru sadiku ya ce Allah yana cewa na rantse da ƙarfin ƙuwa ta zuciyar annabi. Wannan wani irin ƙarfi ne a wannan zuciyar, a zuciyar da aka yi mata shakku. Me zai tun da yake a duniya bai taɓa ganin abu yana mamaki ba, bai taɓa jin abu ya tsorata ba, ba a taɓa yin abu ya firgita ba. Ran da ƙaran nan ta sauka a Madina dam aka rasa menene ya faru, manyan sadaukai sai bayan awa ɗaya suka fara leƙo da ƙofa suna leƙowa, amma shi tuni ana ɗan leƙowa shi gashi ya dawo yana lantura'o lantura'o, kar wanda ya firgita na je na matsalar ba komai an gyara ta. To ya za a ce kuma yanzu a karatu ya ce inni khashitu ala nafsi, yana tsoron kawai ganin mala'ika ne? Na ba ganin mala'ika ba ne.
Wa a'ba'il wahayi,
Da nauyaye-nauyayen wahayi, nauyin wahayi ai ya ɗauka ai. Isa baka ji an ce kullum so yake in ka je ziyara ka dinga cewa qad ballagatar risala wa addaital amana wa nasahatal umma, shine madaukin zancen Allah gaba ɗaya. Duk nauyin da yake tafiya cikin sammai fa da ajaibu na malakutan Allah da jabarutan Allah da idinga gani, da aka dawo ƙasa a lokacin ma aka fara magana tarewa Sayyida Aisha saboda ƙarfin tamkini da ƙarfin iyawa. In wani ne ko daga nan ai ba zai kuma cin abinci ba har ya mutu saboda nauyi. Dama ya faɗa ya ce inna lirrisalati abad, kuma da kansa ya gaya wa Sayyida Fadima ya ce hanyar fa da nake bi gwanda a sa wa mutum kaifin takobi ya hau ya dinga tafiya saboda ƙarfin kula da hududun lahi da haƙoƙin Ubangiji. Maɗaukin nauyi kenan. Ya ɗauki nauyin sirrin zati, ya ɗauki nauyin halitta. Ƙarfi ne Allah. Shi sa fa Allah ya ce zi quwwatin, wallahi sarkin ƙarfi ne wannan annabin. To ya za a ce ba zai iya ganin mala'ika ba? Ƙwarai zai gan shi. To
Fayankhali qalbuhu aw tazhaqa nafsuhu,
ko a ce zuciyarsa ta kwaɓe ko kuma nafsinsa ransa ya fice saboda ganin mala'ika, to duk ba don haka ba ne.
هذا على ما ورد في الصحيح أنه قاله بعد لقائه الملك.
To wannan ya shine abin da izo a cikin ingantaccen hadisi Cewa shugaba ya faɗi haka ne bayan ya ga mala'ika.
أو يكون ذلك قبل لقائه وإعلام الله تعالى له بالنبوة.
Ko kuma ta yiwu a ce kafin ma iga mala'ikan ne ya faɗi haka, ko da kuma sanarwar Ubangiji gare shi cewa shi annabin Allah ne.
لأول ما عرضت عليه من العجائب.
Saboda farkon abin da aka bujuro a gare shi na daga abubuwan ban mamaki.
وسلم عليه الحجر والشجر.
Da yadda iga lokacin da ya fito dutse sai ɓaɓɓako daga inda yake zo ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Washajaru, Sayyidina Ali ya ce wallahi da aka aiko shi muna fitowa muna tafiya da mun zo gaban bishiya sai in ga ta yi sujjada ta gaida.
وبدأته المنامات والتباشير.
Mafarkai na gaskiya suka fara a gare shi da bisharori daga Ubangiji.
كما روي في بعض طرق هذا الحديث.
Kamar yadda aka ruwaito a shashin hanyoyin wannan hadisi.
أن ذلك كان أولا في المنام.
Cewa farkon abin da ka bacci ya fara.
ثم أري في اليقظة مثل ذلك.
Sai a nuna masa abin a farke misalin abin da ya gani.
تأنيسا له عليه السلام.
Don ɗebe masa kewa, tsira da aminci su tabbata a gare shi.
لئلا يفجأه الأمر مشاهدة ومشافهة.
Don kada lamarin nan ya afko masa da ganin ido ya shiga wani hali.
فلا يحتمله لأول حالة بنية البشرية.
A ce biniyan nan ginin nan na zatin jikinsa na bashariya ya kasa ɗaukansa li'awwali wahalatin a farkon marra. To ba zai yiwu ba. E, shi ginin jikin ai na musamman ne. E, ginin jikin na musamman ne. Jikin annabi ba irin na kowa ba ne. A tarihi nan mun karanta a Shama'il, duk sanda idafa kan yaro, to yaron nan da ya shigo cikin yara za a ce yau annabi ya taɓa ka.
الله.
Domin in ya dinga tashin ƙanshi abin ba a cewa komai. Utubatu ɗan Farƙadu ba an faɗa bayan mun karanta ya fi sau nawa a nan go ya zo yi kuka gaban annabi, ya ce ƙashina ne yake wari, warin ƙashi nake yi, an na zo guri tashi ake, hankalina yana tashi ya Rasulallah, in na shiga gurin mutane sai su watse saboda jikina wari ne yake fita ke fita.
الله.
Shugaban talikai ya ce zo nan, ya ce cire rigarka, cire rigarsa. Shugaba ya ɗora masa wannan hannu wanda duk alherin Allah yana ciki, ya dinga shafa masa, dinga shafa, ina goge masa wannan kalbul aini kenan. Za a ɗauke shi daga mai wari ya koma mai ƙanshi yanzu. Ya dinga duk ya shafa masa har zuwa nan wajen ƙugunsa, ya shashafe masa nan duk jikinsa nan har wajen cibiyarsa. Ɗauki riga ka kasa. Malam yana miƙewa ba sai aka ji ruwan turare ake daga sama ba. Kullum har mutu sabon ƙanshi yake yi kulle yomi. Wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Bisa Allah ya ce tunda na san ginin da nemar, to muƙaminsa tsadarsa a gurina shine ko mutane kowa i tallafar da ransa wajen kare shi. Kaji fa? Saboda shi ya san tsadarsa ai. Ya ce ka yi ƙoƙari a kansa ka halaka ba komai.
الله.
Idan ka halaka ni na san me zan baka. Kan ka kare haƙƙinsa, ka kare matsayinsa ƙwarai. To wannan zati malam Allah yana kishinsa. La yanzuru ila suwarikum, wannan da mu ake.
نعم. نعم.
Amma shi annabi Allah yana kallon surarsa ƙwarai.
الله أكبر.
Haka kawai zaka je na ca la'amruka, zaka je na ca wa innaka la'ala khuluqin azim, zaka je na cewa ma yandiqu anil hawa, harshensa la tamuddanna ainaka idanka, alam nashrah laka sadraka, kirjinka. Fada Allah ce ta faɗi ƙirjin nan.
Ya ce ni na yalwata ƙirjin nan fa. To kai a ganin ka me wannan ƙirji ya yake? Ya tsarkake zatin sama gaba ɗaya. Allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina. Allah yana kallonsa a zahirinsa da baɗininsa. Wannan zati nasa malam kyan ya isa. A ciki fa da aka samu wanda yana wafati ya ce gwanda in koma makaho. To me yasa zaka koma makaho? Ya ce ni ido ya ga mai mun amfani. Tunda yanzu me zan gani kuma bayan nan? To wannan binyatul bashariya ɗin nan ta annabi sai an kalle ta. In ƙwarai kuwa wannan ginin an masa dan an duk mala'ikun duniya sun haɗu sai ya iya mu'amala da su. Kamar yadda itara aljanun duniya a dare ɗaya ya tafi lailatul jinni ya je ikarance musu shari'ar Allah a dare ɗaya saboda tsananin gwaninta, ya kafa musu dokoki da shari'a cewa haka za a tafi ila yawmil qiyamati. To zatin annabi wannan binyar bashariyar za ta ɗauka. Wannan cewa inni khashitu ala nafsi ɗin akwai abin da yake nufi. Ƙwarai. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah sa Allah ya ba mu zuciya mai sallamawa. Allah ya ba mu albarkan manzan Allah. Shehu na Shehu Allah Razumi, Allah saka mada alkhairi. Khalifa Allah taimaka masa, Allah saka masa alkhairi. Dukkan yan uwanmu baki ɗaya a duk inda suke Allah ya biya musu bukatunsu. Akwai ɗan uwanmu wanda ya ce masa addu'a a can ƙasar London, wato wani Dr. Jibril, yana so wannan makaranta ta Ashafa ta masa addu'a. Yana son wasu takardu nasa da sha'anin karatunsa da sauransu. Sai da Allah ya masa addu'a. To muna roƙon Allah ya biya masa bukatunsa. Allah ya sa ya samu yadda zai samu makoma kyakkyawa a cikin harkokin karatun nasa. Haka duk 'yan uwanmu da suke ƙasashen Amerika ne da Ingila da Canada da sauran ƙasashen duniya da ƙasashen Shehu Tijjani Morocco da duka ballantana Maka da Madina, duka 'yan uwa suna nan yanzu duk karatun nan da su ake yi. To muna roƙon Allah duk inda suke Allah ya biya bukatunsu. Waɗanda muke tare a nan Najeriya da wanda suke ƙetaren ƙasashen waje duka Allah ya biya musu bukatunsu. Allah ya taimake su. Mu kuma nan ƙasar mu Allah ya ba mu makoma kyakkyawa. Halin da ake cikinsa matsananci to Allah ya kawo sauƙi. Albarkar wannan annabi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haffafa mana, Allah ka laddafa mana, Allah ka kawo mana mafita. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙara tsira da aminci ga annabi Muhammadu. Iyayenmu Allah ka gafarta musu, wanda kuma suke sun mun rage tare da su to Allah ya sa rakiyarmu da su ta tsaho. Albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai marasa lafiya da yawa kuma muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duka ƴan uwa da suke ta ƙoƙarin nashara wannan karatu, musamman wannan gidan rediyo Jalla ɗin nan da suke ta hidima, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu. Shi ciyaman na wannan gida Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.